Bari mu saurari me Hassan Makeup ya ce yau ɗin nan a bidiyon sa amma shi.
Sadiya, kin sani sai inda wani ne ya taɓo ki, kuma inda na san kina da gaskiya, wallahi inda na san ke ce mai gaskiya, Sadiya, na rantsi da girman Allah ina shiga tarayyar ki. Wallahi na shiga.
To, Hassan Makeup, ina zaman zamana, kai ma ka sani. Ina ga akalla ba a ƙasar ba, wannan faɗan nawa da Sadiya ya samo usuli ne shekara 2. Sadiya take bullying ɗina online. A zahiri da baɗi ne da ke shi Allah baya bacci. Yanzu ne Allah ya buɗe idon al'umman musulmi suka gane me Sadiya take min. Suka gane me Sadiya take min. Ta daɗe tana cin mutunci na. Sadiya ita ce macen da ta fitar da tsiraici na. Sannan ta zo tana mun sharri kan cewa na siyar da tsiraici na. Ta fito ta nuna wa na siyarwa da tsiraici na, ta kasa kawo proof. Sannan kuma still tana ta cin mutunci na, wai a haka wai mata aure ce take abin da ko karuwa ba za ta yi ba. Kai mijinta, kai wani irin lusari ne? Sannan kuma bayan in an yi magana ta fito ta rinka cewa su Malam Daurawa.
Na kira sunan mutane da yawa ba. Ai kowuna ne ma.
Ta kira sunan Malam Daura ta ce shi yake ɗaure mata gindi.
Malamai da dama.
Ta.
Har Malam Daura.
Malam Daura.
Wannan abu. Amma ba ku sani ba, ku sani.
Akwai ɗan kasuwan nan ma, Malam Hafiz Abdallah.
Gaskiya Allah ya ƙara maka lafiya a duk inda kake. Duk wani mutanen da dai
Su Alhaji Sadiq ɗan gaske, ɗan kasuwan nan. Duk wannan Alhaji Sadiq ɗan gaske, kowa ya san mutum ne shi mai taimako, kowa ya san mutumin kirki ne shi. Kin fito kina nuna Malam Hafiz Abdallah yana goyon bayan cin mutuncin al'umma da kike yi. Kin fito kin nuna Malam Daurawa yana wannan ma, ai mutane sai su iya yada propaganda su ga kan cewa ana kama Murja ne saboda ba ta da galihu, ke kuma kina da galihu, kina da collaboration da 'yan Hizba, shi yasa ba su kama ki. Ke ce fa, ji wani bidiyo a nan, akalla ba a ƙasar ba kin kai shekara 30, gashi nan. Dan Allah ki dube ki. Ke kullum ke ce mai gaskiya. A nan kin ce aure na wurin 10 da kika yi, mijin baya baki ci, baya baki sha, baya baki wannan, baya baki wannan. Sadiya, bana tsoron ki. Hassan Makeup, bari ka ji in gaya maka, trouble dey sleep, na yanga dey wake up. Yanzu an daina faɗan jahilci, we dey fight with receipt. Sai magana na na ƙarshe da nake so in yi, naga kin taɓa business ɗin gwanjo. Ai Sadiya, gwanjo ya fi ƙarfin uwarki, ya fi ƙarfin ubanki. Na rantse da Allah, gwanjo in aka samu dealer uku na gwanjo, sai ya sai abin da yake cikin shagonki gabaki ɗaya.
Ya tallan gwanjo ne, Babiyana. Eh, Babiyana, ana ciniki kuwa? To Allah ya ba mu kasuwa mai albarka.
To bari ki ji Sadiya, ina questioning mamanki. Sadiya, dermatologist ce ke? Sadiya, me kika karanta? Are you a biologist or a chemicalist or what? Mixing cream ɗin da kike yi kike ba wa mutane, shin kina da NAFDAC registration, Sadiya? Idan kina da NAFDAC registration, ya kamata a duba cream ɗinki. Wallahi a cikin DM ɗina, mutanen da akwai wanda ya ce ya sai maganin manpower ɗinki, wallahi gaban shi sai da ya kusa tsinkewa. Akwai wani yana nan Gurama a Abuja, girlfriend nashi ta sai. Ni duk abu I go dey bring una receipt. Na ce babu ruwana. Kin ga wannan set in gold ɗin da kika gani, gwanjo ne ya siya min. Kin san nawa nake making in a week akan gwanjo? In na buɗe veil ɗin gwanjo, ina iya sai da veil ɗin gwanjo wanda ƙawayen naki masu packaging, ina sai in sai da gwanjo guda 500, ƙawayenki ba su sai da luxury abaya guda biyar ba. Ke ba za ki zagi gwanjo in miki shiru ba. Ba ɗa wallahi gwanjo ya fi ƙarfinki, Sadiya. Masoyana, al'umma Annabi, dan Allah dan Annabi, wanda na ɓata wa rai da wanda ya ga ina abu da azumi bai ji daɗi ba, ina neman yafiyar ku. Astaghfirullah, Allah ka yafe min. Daga rana mai kamar yau ba zan ƙara yin magana ba. Dama ita ta taɓo ni, dama ita ta taɓo ni. Ni taubatan nasuha ne, ba na tsoron ki, Sadiya. Ina duba iyayena, ina duba ƴan uwana, ina duba yar da na haifa. Shi yasa kika ga I stay out of trouble, ba dan ina tsoron ki ba. Amma idan kin taba ni, wallahi zan baki wato wato Pro Max. Mu rufa bayan sallah.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa.
Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Hi viewers. Ah, da duk yadda muka ce da mu danna zuciyarmu ba za mu yi magana ba sai bayan sallah. Amma dole mai shan ba za ta ba mu hutawa. A'a, Delu mai shan ba za ta ba mu hutawa. Gai, abu ko yana like mun kasa ganewa mai faɗa. Ni ko ba abin da yake ban joy kamar da ake faɗa ake fito da receipt. Wai da na bin tambaye ki Delu mai shan kullum da kike cewa anti mai saba sabulu, mun gaji da ji wannan magana. Wannan abu fa tsohon magana ba ta da sabo ne. Ki kawo mani sabon update. Ni in da fito in faɗa da mutum kamar yadda kike sa mutum a gaba ki ce za ki faɗin nan. Wai ba man tambaye ki ma, baki da voices na ita ba biyanan ne da ta fito. A zai da na lesbian. Kai, wallahi na ji muke koya. Ku yi kusan me yake dami na ne? Ba abin da yake daure min kai kamar tana rantsuwa. Ah! Delu shirin ta ba Allah ba. Shirin Delu ba Allah ba. Delu ga rantsuwa akan ƙarya. Shirin Delu ba Allah. Ta ce, "I dare you." Fito sai muka ji ko ta ce ganin na kwanan na iskancin na ma matsanunuwa. An kaji mutum ya aka ce maka mutum ɗaya ce ana manna maka suna kullum a ce kai ɓarawo ne, kai ɓarawo ne, kai ɓarawo ne. In ba rami mai kawo rami? Kullum a ce kina lesbian, amma ina sai kin nemi hanyar da kin rufe. Delu mai sharoci. Sai ga G Fresh wai sake ya fita ce karuwa na ne ba. Kai, wallahi Allah kin ga aya gaskiya. Tun ana ce miki ki bari Sadiya, ki bar wannan faɗan, kowa ya ce miki Delu ki bar wannan faɗan, ki bari Sadiya, ki bari, kika ci I no go gree. Babiana do me shege. Da Allah na wani ne wanda ce kin ga duk mai kai, duk mai tunani, mai ƙwaƙwalwa, wallahi ya san duk kalman da zai fito a bakin ki ba komai sai ƙarya. Kina money laundry aka gaci, kina cocaine in ke kaɗe, kina sayar da ƙwaya ke kaɗe. A'a, kuma ku dinga tambayawa daga ina take samu kuɗin ta. Shi za take ce ita aikin, she's a business person. To ku duba da ta yi magana da Abba fiye mana. Ajiya a kawo kayan ta wuce tukunya guda biyu. Wani tukunya ne? Wani tukunya ne? Eh, bayan ta wuce abunta, irin su agent nan ne ba masu wuce da kayayyaki. A a a masu wuce da kaya. To daga a airport ko za a dinga searching nata da ke ku searching nata har ciki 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 tsallan ki. Ai nan ji miki kunya. Kawai kina zaman zaman ki, kina zaman zaman ki, kije ki kwakulo ma kanki bala'i da masifan abin da kika san baki ma kullun kin she mu. Wa ya taba gangin din ba shikenan abu ƙwaya ɗayan nan. To ko mun san shi, mun gaji da gani. Ke ga ki da abubuwa kala kala, akwai banda ta ɗora zana ƙirji ba, ga duk jikinta, ga ke kina nan namiji na kissing naki, ga ke kina busa hayaki kamar za ta ƙona Najeriya, ga ta ke kaɗai, ga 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 ke ne ba kika fito kika ce kin zubar da ciki. Me yafi wannan muni? Ki kisa ciki kika zubar. Ɗan da baki halittan da baki san yadda ake halittan shi ba aka sa miki a ciki, amma kika ɗauka kika kashe, kika zubar da shi, aka zuba miki infection. Ke ne kika zo kika ce an yaudare ni, an yaudare ni da addini aka ce wai.
In zo za a yi aure, mene mene mene, ku yi zaman dadugu. Ke ne duka. Kuskure mutum guda ɗaya. Sai ki bi ki sasa. Garba ya ce me zai daita? Allah ya ki asiri. Garba ya ce asiri ta mishi. Yanzu na ga wani bidiyon da take cewa ita fa ita 'yan Maiduguri ne gaba da baya. Ita masoyiyar manzon Allah ne, ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. In ke masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, Sadiya Haruna, ba za ki dinga tayar da bala'i muna cikin watan azumi. Ba za ki dinga tayar da bala'i inda aka ce miki ki yi haƙuri. Bayan baiwa Allah nan ta fito ta ce miki ta ci miki mutunci a baya, ki yafe mata. Kika ce ki ba za ki taɓa yafewa ba. Ke ba kika sake ka buɗe kika ce mahaifiyanki ta ci sai sun tsaya gaban Allah ba za ta yafe ba. Yanzu da uwar mahaifiyanki mahaifiyan arziki ne, ba ai gindin tafa ba, ko zaki ba za ta hana ki wata ci a'a, tunda ta roƙe yafiya, ƙyale ta. A inda ta zagi na wajen ta koma ta ce a yafe mata, batta na yafe mata. Aka uwa ta gari na yi. Amma uwarki sai ta goyi bayan ki, ki fito ki yi tijara. Ta ce idan da uwarki ma tana ce ta ba ta taɓa yafe ba sai an ji gaban Allah. Ki ma kice ba za ki yafe ba sai wai kuma kai maka sai ke masoyiyan manzon Allah ne. Ke masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ina? Ki koyi mana. Ki nuna example mu gan alaman ke masoyiyansa ce. A'a, a sai a ce ba giya ba. An ce za kawo mana update na giya. Giya! Masoyin manzan Allah kina shan giya. Ki sha shisha, ki sha tramo, ki sha giya. Kuma da wannan bakin haramtaccen bakin na zaki fito kina ke masoyiya Annabi ma da duk yanda muke gudun magana da ba za ta bar mu mota ba. Shi ke kuma ya taba ganin ginda shi ke na update din. Wai ki baki da update da zaki kawo wani ne. Wallahi mutane sun gaji. Ki baki ga alama an gaji ba. Mahaifiyanki ranar da yaron nan ta baki an kusan da kika kiya mahaifiyan ta ce ta yafe, sai ta ma yafe mu zuru ne. Mahaifiyarki ta nuna ita ma ba ta da tarbiyya balle ta baki. Ya kamata a ce mahaifiyanki ta hana ki, ta kwaɓe ki. Ya kamata ta ci girma, ta nuna alamar uwa ce ita ta haifu. Tunda yarinya ta kuskure ta ce ki yi haƙuri. Ai ba kun tillasa ta ba ne, kuma ba kun kai ta police station ba ne ta fito ta nemi gafara. In ta ne ta yi zama ta ga abin da ta yi bata dace ba, ta ce ku yi haƙuri. Sai a bar magana ya wuce. Amma mahaifiyanki ma ta ce ba za ta yafi ba. Ku taɓa ga uwar arziki ta yi wannan kalma? Uwar arzikin ba uwar gindin tafa da ta zo na uwar bariki tuna wance kin san matan police ne. A bari shiru. Wata menene? Sai sun yawo bariki sosai. Bari in shiru kan ji ta saɗi da a magana haka.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da.